Cirewa Infinix Hot Wave i Google account, ma'ana Google account ba tare da kwamfuta ba. Da farko za ka fara taɓa start ɗin nan domin ka yi connecting ɗinta da hotspot ɗinka na wata wayar. Select your country, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka taɓa next, sai ka taɓa skip, sai ka taɓa hotspot ɗin nan, model ɗin wayarka domin ka yi connecting ɗin hotspot ɗinka. Kana gama sanya, sai ka taɓa connect, sai ka sanya wannan good ɗin, sai ka sake taɓa next. Infinix Hot Wave i, yadda ake cire mata Google account ba tare da kwamfuta ba. Sai ka taɓa wannan do not copy ɗin nan. To, in ka san password ɗinta, sai ka sa password ɗinta, nan take za ta wuce da kai. Idan kuma baka sani ba, kana da Google account a kanta gashi, sai ka taɓa wajen Google ɗin nan. Idan ka san Google account ɗinta, ma'ana Gmail ɗinta, sai ka sa Gmail ɗinta. Kana gama sanya Gmail ɗinta, sai ka taɓa next ɗin nan. Kana taɓa next ɗin nan, nan take za ta wuce da kai. Idan kuma baka sani ba, to yanzu sai ku biyo mu domin ganin yadda za ka cire mata Google account ɗin. Sai mu koma baya, back, back. To, tana dawo da kai zuwa wannan fuskar kamar haka, sai ka taɓa wajen plus ɗin nan. Kana taɓa wajen plus ɗin nan, idan ka duba, sai ka taɓa wajen record ɗin nan. Sai ka taɓa deny ɗin nan. No permission to enable. To, nan ma ba za ta fita ta wannan ɓangaren ba. Sai mu koma dai baya, back. Za ka sa layi wanda yake da security a cikinsa. Bayan ka sa shi, ya kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka janyo nan haka. Kana janyo haka, sai ka taɓa wannan cover. Wa alaikum salam. Kana taɓa wannan cover, sai ka taɓa wannan. Alhamdulillah.
Wani baba nan wai za
Sai ka taɓa wannan zaɓe. Sai ka yo ƙasa, sai ka taɓa wannan. Tana kawo ka nan, sai ka taɓa wannan na sama. Sai ka danne wannan ɗin nan. Tana kawo ka na sama, sai ka yo ƙasa, sai ka taɓa wajen permission. Kana shigowa cikin permission, sai ka taɓa wajen searching. Kana taɓa wajen searching, sai ka rubuta setting. Kana rubuta.
Setting, sai ka taɓa wajen setting, sai ka yo ƙasa, sai ka shiga wajen application ɗin nan. Kana shiga wajen application, sai ka taɓa open. Kana taɓa open ɗin nan, sai ka yo ƙasa. Kana yo ƙasa, sai ka yi wajen special ɗin, sai ka shiga accessibility. Kana shiga cikin accessibility, ka yi accessibility menu, sai ka kunna shi. Na'am, sai ka
Aiki ake yi.
Sai ka koma baya. Kana komawa baya, sai ka dawo, sai ka nemi wajen application. Kana shiga wajen application, sai ka shiga application setting. Sai ka shiga wajen Android. Kana shiga wajen Android, sai ka taɓa wajen force ɗin nan. Kana taɓa wajen force ɗin nan, sai ka taɓa OK. To masha Allah, sai ka koma baya. Kana komawa baya, sai ka yi waje ƙasa. Sai ka shiga wajen Google Play ɗin nan. Shi ma sai ka yi force ɗinsa, sai ka taɓa OK. Nan ma sai ka taɓa force ɗinsa, sai ka taɓa OK. Sai ka sake komawa baya. Sai ka shiga wajen Google. Shi ma sai ka yi force ɗinsa. Sai ka yi enable ɗinsa. Shi kenan, sai ka koma baya. Har sai ka koma zuwa fuskar ta ta farko. To kana dawowa zuwa fuskar ta ta farko, sai ka taɓa start. Sai ka sake taɓa next. Sai ka taɓa skip. To sai ka sanya wannan good ɗin. Sai ka taɓa next. Sai ka taɓa do not copy.